Haƙiƙa tarin yawan masoya shine yake nuna darajar kowane fitaccen mutum, namiji ko mace, kuma masoya su ne abin alfaharin duk wani fitacce a duniya.
Masoyiya, ni sanki nake.
To amma wani lokacin sai ka ga mutum yana raina masoyansa ko kuma ma ya wulaƙanta su, wanda wannan ba ƙaramar matsala yake janyowa ba a cikin rayuwar duk wani fitacce.
Da ni da ke za a yi biki, sai ki ji zance na. Soyayya da ke.
Hausawa dai sun ce tun ran gini tun ran zane, karin maganar da ya yi daidai da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kowane ɗan adam ana rubuta mai ƙaddararsa daga lokacin da ya cika wata 4 a cikin mahaifiyarsa.
Yeah. Zuma in ka sha ka ba masoyiya.
To amma kuma Allah subhanahu wata'ala yana hukunta yawancin abubuwa ne ta hanyar sila ko kuma sanadi.
Ka sha ka ba masoyiya. I will give you everything.
Nina.
Wanda idan ba ku manta ba, sanadin ɗaukakar jaruma Rahama Sadau ya zo ne ta hanyar wani fitaccen mawaƙi ɗan ƙasar Senegal wanda yake zaune a Amurka, wato Akon.
Nake fariya ya ke zinariya mai haskaka zuciyata mai ƙauna.
Abun kuma ya faru ne a lokacin da aka kori ita Rahama Sadau ɗin daga masana'antar fina-finai ta Kannywood, wanda da a ce a wannan lokacin Allah bai kawo mata wannan bawa nasa ba, to da watakila 'yar ɗaukakar da ta fara yi a lokacin da ta tafi kenan har abada.
Ke nake farin ciki, in babu ke ya zana sa kaina.
To dama masu iya magana suna cewa babu wanda ya kai ɗan adam saurin manta alkhairi, domin kuwa abin da ya faru kenan tsakanin Rahama Sadau da wasu manyan masoyanta waɗanda a shirye suke su aikata duk wani abu da zai iya faranta mata rai.
Girl, in babu ke babu ni, you know suna na sorry.
Da farko dai waɗannan manyan masoyan na Rahama Sadau sun buɗe sababbin shafukan sada zumunta a WhatsApp da Instagram da sunanta, inda suka reni waɗannan shafuka na tsawon lokaci, wanda yau da gobe a hankali har suka tara dubunnan masoya a shafukan, wanda kuma a zahiri jaruma Rahama Sadau ta yi matuƙar farin ciki kuma ta jinjina musu akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi, kuma ba don kowa ba sai don ita kaɗai.
In ka sha ka ba masoyiya. I will give you everything. So ruwan zuma in ka sha ka ba masoyiya.
Hotunan da muka nuna muku yanzu hotunan shafukan na masoyan Rahama Sadau ɗin ne, inda a Instagram suka tara mutane har guda 64,000, a shafin WhatsApp kuma suka tara mutane sama da 200. Hakika waɗannan masoya nata sun yi aiki tuƙuru ba dare ba rana kafin su tara waɗannan mabiya a shafukan, kuma ba don komai suka yi wannan aiki ba sai don farin cikin jaruma Rahama Sadau. To ganin cewa sun tara waɗannan mabiya da sunan Rahama Sadau, sai suka yanke shawarar ƙirƙirar wani babban biki domin girmama jarumar da kuma ba ta kyautar girmamawa, wato award, tare da ita da sauran fitattun mutane.
Asali, asali, asalin soyayya jigon kowa.
Daga nan sai masoyan na Rahama Sadau suka same ta baki da baki, suka yi mata maganar wannan babban al'amari da suke so su shirya domin ta. Daga jin haka ba ta yi wata wata ba, a nan take ta amince, ta kuma ba su cikakken goyon baya da ƙarfin gwiwa, kuma ta ƙara musu da yin godiya, domin ta tabbatar da cewa su masoyanta ne na haƙiƙa.
Oh, farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ga mu ne nan a halinka da kai muke.
Hakan kuma ya ba wa masoyan nata ƙarfin gwiwa, inda suka je suka ci gaba da kashe kuɗaɗen aljihunsu domin dai bikin karrama Rahama Sadau ɗin ya ƙayatar yadda ya kamata.
Ya ki zo matata, so nake ki amsa kirana, mi zama na amana, ni da ke da maɗanɗana.
To bayan sun gama shirya komai ne, sai suka koma gurin Rahama Sadau domin su sanar da ita, kuma su ba ta damar saka ranar wannan al'amari da kanta, Saboda kar su je su sa rana da kansu, kuma ranar bata dace da tsarin ayyukanta ba.
Eh, agun ka zan yi biyayya mai gida.
Masu kallo da sauraro, in dai taƙaice muku bayani, jaruma Rahama Sadau da kanta ta sa ranar wannan gagarumin biki na girmama ta. Sannan ta ba su umarnin irin mutanen da take so su gayyato, wanda kuma a cikin mutanen da ta ambata cewa tana so ta gansu a gurin, kowa sun kai masa goron gayyata. Amma wani babban abin mamaki shine, a safiyar ranar da za a gabatar da wannan bikin girmamawar ga jaruma Rahama Sadau, sai kawai aka ga ta ɗora wani hoto a shafinta na Instagram, wato a filin wasan ƙwallon ƙafa, sanye da kayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a jikinta, inda ta rubuta cewa ita ai tuni ma ta yi tafiyar ta ƙasar Misira kallon wasan ƙwallon ƙafa wanda Najeriya ta buga a ranar.
Komai lokaci ne, duniya gidan hutu.
Tashar taku ta Kundin Shahara ta ziyarci ɗaya daga cikin jigajigan wannan tafiya ta masoyan Rahama Sadau, inda daga farko muka fara tambayarsa sunansa, matsayinsa a cikin ƙungiyar ta masoyan Rahama Sadau, da kuma dalilin da ya sa suka zaɓi Rahama Sadau a matsayin wadda suke ba goyon baya, har suke iya kashe kuɗaɗensu a kanta. Ga kuma amsoshin da malamin ya bamu.
Sunana Ibrahim Murtala Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibrahim MSK, kuma ni ne MC a taron da aka yi na Rahama Sadau Fans Award 2019. Sannan dalilin da ya sa muka zaɓo Rahama Sadau muka bata award ba komai ba ne, duk da cewa a cikin Kannywood akwai jarumai sama da 10,000 a Kano. So mun zaɓe ta ne ba don komai ba, saboda tana nishaɗantar da masu kallonta da bibiyar fina-finan Hausa.
Duka gabbaina yau ga.
Sannan mun ƙara tambayar shi cewa yanzu gashi Rahama Sadau ta watsa muku ƙasa a ido duk da irin ƙoƙarin da kuka yi a kanta. Wanne mataki yanzu kuka ɗauka akan wannan al'amari?
A zahirin gaskiya, har yanzu ba mu ɗauki wani mataki akan abin da Rahama Sadau ta mana ba, duk da cewa ba mu ji daɗi ba ta sa rana da lokaci, tunda mun so mu yi wannan program ɗin tun a last year, ta sa muka bar shi zuwa this year, kuma aka zo ranar bata kuma halatta ba. Amma in Allah da nan ba da daɗewa ba za mu sanar da duniya baki ɗaya cewa ga matakin da muka ɗauka, duk da cewa mutane da yawa ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Wasu sun zo daga Kamaru, wasu daga Nijar, wasu daga Chadi da dukkanin faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari.
Sannan daga ƙarshe mun tambayi Ibrahim MSK cewa to yanzu za ku iya ci gaba da bata goyon baya, ko kuma za ku canza sheƙa ne zuwa kan wata jarumar ko kuma jarumin?
Haɗe kai mu ne ahali.
Har yanzu ba mu fidda ran cewar za mu ci gaba da kasancewa da Rahama Sadau ba, amma wannan abu ne mai wahala. Despite the fact that mun san cewa shi ɗan adam ajizi ne, dole sai ana masa uzuri a rayuwa. Kuma dai ba har yanzu ba mu yanke shawarar za mu nemo wasu jaruman ba ne ko kuma wasu ta jaruma wanda za mu ci gaba da bibiya har mu iya karramawa.
To mu dai daga nan tashar Kundin Shahara sai dai mu ce Allah ya kyauta. Amin.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.